أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine, wato idan ya kasance kana aiki baya tashi, wato sirrin mustajaba. Idan ya kasance duk aikin da kake yi, inda misali yanzu kamar yadda muke bada addu'o'i kuma da na kunkuna da sauransu, mutane suna aikatawa, kuma alhamdulillah mutane suna kira mu suna godiya. Amma akwai wasu inda za su ce duk aikin sun yi, sun yi, sun yi, ba sa ganin hijaba, baya tasiri. Na'am, inda ya kasance kana aiki baya tashi a jikinka, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, domin a wasu lokutan iskokai, wato jinnu, su ne suke ɓata maka aiki. Amma idan ka yi wannan sirrin so uku a jere, da yardan Allah, duk idan ka gama yi, da yardan Allah, duk abin da ka yi na aiki, ko addu'a ne ko wani suna kunkuna ne, insha Allah idan ka yi zai ringa tashi da yardan Allah. Wannan shine sirri na mustajaba, insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirri shine kamar haka. Ana samun kwakwa manja, kwakwa manja ɗanya, ina fata an gane, kwakwa manja ɗanya, domin da ɗanyen manja ake yin wannan aikin, domin wasu ba su san menene ɗanyen manja ba. Siyasa nake son yi bayani yadda ake samun ɗanyen manja. Idan ka samu kwakwa manja, sai ka dafa wannan kwakwar. Idan ka dan same shi ko gongoni ɗaya haka ko gongoni biyu, amma tun da so uku ne, ka yi ƙoƙari ka same shi kamar ya kai kamar irin wannan kwakwa manja ya kai kamar gongoni uku haka. Ina fata ka gane, saboda da abin da ya rage ya fi a ce bai isa ba. Na'am, idan ka samu wannan kwakwa manja, sai ka zuba shi a cikin tukunya, sai ka dafa shi. Idan ya dafu, sai ka cire, sai ka ɗibe su daga cikin ruwan, sai ka murkushe su, ka murkushe su sosai kamar yadda ake yi, ka murkushe su. Idan ka murkushe su, za ka ga inda an zuba ruwa, za a ga manjan ya yi sama. Idan manjan ya yi sama, sai a diddibe su, sai a zuba shi, sai a dafa shi. Idan aka dafa shi, ruwan ya bushe, sai ya rage manjan, amma kar ka soya shi. Shine ɗanyen manja. Idan ka samu wannan ɗanyen manjan da daddare ranar Lahadi, ranar Lahadi da daddare, wato daren Litinin kenan, kafin ka kwanta, sai ka je ka yi wankan sabulu, jikinka ya yi fes. Idan ka gama yin wankan sabulu sosai, sai ka ɗau wannan manjan, sai ka shafa a jikinka, ka shafa duk jikinka da baki ɗaya, ka shafa duk jikinka da baki ɗaya. Idan ka shafa jikinka da baki ɗaya, sai ka je ka kwanta. Washe gari da asuba, sai ka kara je ka yi wanka. Shikenan, haka za ka yi Lahadi uku a jere. Lahadi guda uku a jere ake yin wannan aikin. Lahadi guda uku a jere haka ake yi. Insha Allah idan ka yi haka, duk abin da ka yi na aiki, da yardan Allah zai ringa tashi bi iznillahi ta'ala. Na'am, wannan sirri ne mujarrabu, yana da kyau sosai a yi ƙoƙari a aikata shi. Idan ka san kana fama da matsala, idan ka yi aiki baya tashi, ka yi ƙoƙari ka yi wannan aikin. Allah Ubangiji zai sa ijaba a cikin harkokinka da yardan Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu, ko ka kara tuntuɓar mu akan WhatsApp number ɗin mu, amma kar ka tura sako akan WhatsApp. Kuma zaka iya ajiye mana tambayar ka akan comment section, insha Allah za mu karanta kuma za mu baka amsa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maka kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu, ya sa mana ijaba a cikin dukkanin harkokinmu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.